To madalla, sannunku da ƙoƙari, Asma'u Kano, Asma'u duniya. Eh, baby nice ba? Auke ma kin yarda duniya ce.
Wallahi duniya ce, Allah ya baki, har lahira ma Allah zai baki.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu sauraron mu kai tsaye, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, muna tare da ita kanta wannan babbar baƙuwa tamu inda muke ɗorawa a shirin da ya gabata. In ban manta ba, mun tsaya inda kika je gida, maman ku ta miki addu'o'i da waye, kika dawo gidan kakakki. Ta ce shi zai zo ya ɗauke ki, kika ce ba shi ba, take tambayar ki cewa me yake faruwa, kika ce ke dai ba komai. To ya ake ciki?
Yauwa, sai na ce mata babu komai, sai ta ce mata shikenan, Allah ya tsare, za mu ci gaba da miki addu'a. Na dawo gidan da yamma, da na dawo dama akwai markaɗe a cikin firij. Sai na ga yana son shinkafa, sai na dafa mishi shinkafa da wake, komai na haɗa mishi abinci, na mishi shayi, na ɗauko sauran gyaɗa na mishi kunu.
Ta.
Duk abubuwan da nake yi shi na mishi, na yi wanka, na yi kwalliya, shi na zauna. Ina zaune bai dawo bai dawo ba sai 1:10.
Lokacin da na dawowa dai an gama cashewa.
Eh, ya dawo. Eh, shi ya dawo. Yana dawowa ban yi bacci ba, ina zaune. Sai ya ce min, tsaba ma munafurci ne ban yi bacci ba.
Ya ce?
Eh, ya ce munafurci kamar yaya? Na ce son ka nake yi ne, duk inda kake hankali na yana kanka. Shi yasa na kasa yin bacci. Ya ce hmm. Ya tuɓe kaya, ya ce min kai mishi ruwan wanka, na kai mishi ruwan wanka, ya ci abinci. Sai na zauna, sai ya ce kin je gidan wannan munafuka?
Ha?
Eh, sai na ce ka ƙara cewa wannan matar munafuka ta mun komai a rayuwata. Uwar ƙawata ce, ba abin da bata mun ba. Ka daina zaginta. Ya ce ai na sani in kika tafi she kin ji. Sai na ce wallahi ni ko da zan je shi na gaya maka ba, ai hakkin aurenka ne. Ba zan je inda baka gaya min ba.
Kin je ko?
Wallahi ban je ba. Shikenan, shi na dawo, shi ya zauna ya ci abinci ya kwanta, da safe shirya ya tafi aiki, na mishi abin karyawa. Shi da ya dawo, shi na ce Allah sarki. Na ce wani lokaci duk abin da kake so, ni ka so ni na so ka muka yi aure, duk abin da kake so ka yi biyayya, shi a lokacin yake ƙwace maka. Kana ƙoƙari, na ce dama fa za ta wuce maka. Na ce ran da dama ta wuce maka shi ka neme ta. Na ce mishi na ɗaya me ba na maka a gidanka? Na ce rashin tsafta? Ya ce min a'a. Na ce rashin iya magana? Na ce mishi a'a. Rashin ma'amala? Ya ce min a'a. Na ce rashin tarbiyyar irin namiji ya zo ka tarbiye shi ka mishi dariya? Na ce min a'a. Na ce ko ba ka son fiye shi na? Na ce to don Allah dan annabi a halayen da nake maka gaya min ɗaya zan gyara. Ko ba ka jin daɗin zama da ni ne? Ya ce wallahi ko kaɗan. Shi a rayuwarsa a tsarinsa matarsa ba za ta damu da shi in yi burus da shi. Na ce kawai ka taɓa ganin kana tare da mutum, ni yanzu ka sake ni a gari in ta yawo?
To.
Shi ya ce ma a'a, ai shi namiji ne, shi ya ajiye ni.
Shi zai yi, ke kuma
Eh, ba zan yi ba. Na ce to ni halin da kake ciki addu'a ce tawa. Ai da addu'a ta da ta kare duk ɗaya, uwarsa mata eh, da addu'a ta da ta kare da haushin kare duk ɗaya.
Kare?
Uwarsa ta riga ta mishi addu'a da iyayensa.
To matarsa ce bage.
Eh, na ce to shikenan ba komai, Allah ya shirye mu gaba ɗayan mu. Shi ya ce hmm. Shi ya kama hanya shi ya tafi. Da ya tafi akwai wani abokinsa, amininsa, garinsu ɗaya tare suka fito. Muna hurɗa da matarsa sosai, tare muke komai. Shi matar ta zo, da ta zo sai ta samu, sai ta gare na a ɓaci, ta ita in ta tambayin. Sai na ce mata a'a, sai ta taho min, daman ta min waya in zo in ga kayan da mijinta ya siya mata da suka dawo. Sai na ce ba zan je ba saboda in na tambaye sa na je zai ce wata gulman muka haɗa. Sai ta ebo kayan wallahi a bako da ɗanta ta zo ta nuna min.
Kayan wanda suka yi tafiya duk da miji Kina cikin wata kaddara sai ga ta kaddara.
Kayan da miji eh, sai ta nuna. Eh, ya ta zo ta nuna mun. Dama ai duk matan irin layin mu sun nuna mun kaza kaza.
Duk nasu. Oh, ke biki nuna musu naki ba?
Eh, sai na ce sai na ce kuɗi aka ba, kaddara na siya.
Kadara.
Eh, saboda ba na son su ji wani To ai ni Hausa ta ce ya kun yi a hankali da ni.
Da kika ce mana kaddara kika siya.
Kadara na siya.
Eh.
Sai na gaya musu haka.
Na.
Sai ta ce mun to shikenan. Har shi kika siya kuma baki nuna mana kuɗin ba? Sai na ce mishi 100,000 ya ban. Shikenan ya ce ni kadara ake cewa ko kadara na siya. Shi suka ce to Allah ya kyauta, me kika siya? Sai na ce ɗinkuna na siya.
Ɗan kunne.
Eh, he maƙociya ta ce ko ki nuna mana mu duk mun nuna miki kaya. He na ce a'a, bayarwa ne a kanwar baban a ajiye min saboda watar duk da na je gida zan in ban manta ba zan zo muku da shi.
A ajiye miki.
Da kin san mata da gulma, a zauna ana ta ƙananan maganganu.
Shikenan ni kuɗin na gansa tunda aka zo washe gari aka tafiya aka je aka ci aka yi abin. Shikenan shi ta zo ta nuna min kaya, shi ta ce min wance na san kina cikin damuwa. Na ji an ce bai miki komai ba da ya zo kowa an ba shi kuɗi. Sai na ce wa ya gaya miki?
Ta.
Sai ta ce min ai ba za ki ɓoye min ba. Sai na ce kamar me kina da zurfin ciki ki gaya min, wallahi in kika gaya min ba zan gaya wa kowa ba.
Mm.
In ki zaɓi ma a cikin atamfofin nan da ya miki ɗauki biyu. Na ce in ɗauka zo ce min na tafi shi matsiyaci na ɗauki kaya.
Mm.
Na ce ba zai yi ba. Sai na ce mata gaskiya ne bai min ba amma ga inda na faɗa. Sai ta ce min to shikenan in aka ci gaba da damun ki zan ina da ɗan kunne zan baki.
Mm.
Da daddare zan kawo miki nuna washe gari. Kowa in yana nuna nashi ki ce an kawo miki. Ki je irin gida yake da ki ce ga naki. Shi ki miyar mun. Na ce to shikenan. Muka zauna haka kin san mata da gulma akwai wanda za ta tafi an biki ta zo ta ce min bayan na miyar ruwan ara mata. Wallahi wallahi tallahi. Wai ƙara wallahi wai wallahi ba za ta faɗa ba ai saboda na san ta ai ni ba ina mutum sani ɗaya ne kin gane.
Ta. Ƙure ko kuma dai wace ta faɗa ta ce ba naki ba ne. Allah sarki. Eh. Wayyo Allah.
Shikenan eh a tsaya mana ki ji ai kuma bata ga na tafi gidan ba.
Ki ara mata ai ki ce kin maida shi gida wallahi.
Da aka kwana biyu tsaya ki ji da aka kwana biyu sai ta zo ta ce biki za ni ta zo kuma muna mutunci da ita.
To, tura za ki ce kin yi. Mm. Ita ma eh.
Eh ta zo ta da ta ga ya tafi aiki ta zo ta shigo. Wallahi biki zan je gobe ki ara min wannan ɗan kunnen ki duk ƴan uwana ƴan gayu ne ni ma in je in sa wannan ɗan kunnen.
Ita ma ta shigo gari.
Eh ni kin ga ɗinkunan da na yi sai na ce taɓi na ce ɗinkunan da kin san ya aka yi na ce me ai ran da na nuna muku na ba da an tafi da shi. To don Allah in tura ƙanwata tunda ta san gidanku a karɓo min.
Mm.
Na ce to ikon Allah he na ce kaman yaya ciki ya wani abu zaki in dai naki ne ɗinkunan wallahi ki ara mun ko nawa ne zan biya kuɗin mota a karɓo min kawai tunda ai ta san gidanmu ni ma na san duk wani abin da ya faru a ƴan uwa haka ana zuwa ana tunda eh eh na ce mata gaskiya ɗinkunan da na riga na bayar dan Allah ki bani shi aro kawai zaki ba in na je biki ƴan uwana duk ƴan gayu ne kin ga da na ɗinki na yi kwalliya in je in saka ɗinkune ne ma ina baza kunni.
Ah. Mm. Mm. Na gane dai ana tunda a shaƙu a tare ake. Mm.
Sai na ce mata to ai na riga na ba da shi na ba to in ba da kuɗi a karɓo min mana akwai kanan eh ta zana giyar na ce to ke ba zan bayar ba ƙarshen abin na ce to ba ina da yana wani she kin ƙure ni sai da ta tafi shi na fara kuka a ɗaki.
Ta dai dage ita ma da naci. Mm. Wayyo.
Sai na fara kuka a ɗaki na ce ikon Allah na ta kuka wallahi ranan ba ƙaramin kuka na yi ba.
Mm. Wayyo. Kai.
Na yi kuka ido na ya ja kaina ya ciwo. Sai ya shigo daga aiki yana dawowa shi ya ce min me ya faru na ganki duk fuskar ki wani iri. Sai na ce ba komai. To in ina kuka a gabansa a lokacin ma yake keta min rashin mutunci.
Allah.
Billahi lazi.
In dai kika yi kuka.
Eh sai na ce mishi ba komai ki gaya min me yake damun ki na ce kaina ne ke ciwo kuma na kwanta. To ga magani paracetamol ki sha na ce to na riga na sha. To tunda kanki yana ciwo yanzu girki zaki mun.
To.
Sai na ce ai na yi girki na dafa abin kuma kai kana son shinkafa shi na dafa. Sai ce min jalof yake so da miyan in bari da safe in sa a firij za a ci.
Mm.
Sai na ce to shikenan na shiga wallahi ina aiki na rantse baki abi na bashi kuka nake yi.
Mm.
Na haɗa jalof ɗin a lokacin akwai wuta a electric stove mu mai ƙarfi irin na glass ɗin nan.
Mm.
Na haɗa jalof ɗin shi na kai mishi ya ci. Kin sha magani? Na ce mishi na sha magani yayi sauƙi na ce mishi eh. To akwai asibitin da ake zaran kuɗinsa a cikin ma'aikata.
Mm.
Sai na ce mishi sai ya ce min to gobe sai ki shirya ki tafi asibiti. Sai na ce mishi to shikenan washe gari.
Ke kuma dama ai lafiyar ki ƙalau.
Lafiya ta ƙalau washe gari ni ban je asibitin ba.
Mm.
Sai ya ce kan ya daina ciwo na ce mishi eh to kar ki ƙara min complain ciwon kai. Sai na ce mishi babu komai saboda in na yi kukan nan a gabansa wulaƙantar da zai mun shi Allah ya sani.
Mm. Kin taɓa yin wani kuka wanda ya laƙanta ki?
Sosai ma kamar ba ai wannan kukan da na yi da ya ce min in fita da daddaren nan ba na ce miki na yi kuka har waƙa a cikin kuka na yi ta ba har kicin na shiga.
Ai baki ba mu labari ba. Mm. Mm, mm. Mm.
Ya zo shi kenan.
Shi ne na farko ko kuma akwai wanda aka yi aka wuce?
Eh. A akwai yanda aka yi ni da in kana min abu a gaban ka nake zubar da hawaye ko magana kake min da kuka nake mai da shi.
Mm. Sai aka raina kuka.
Eh shi in ina kukan kawai na ga na zama wulaƙantacciya ne a gabansa. Ya zo ya ci abinci ya tafi da ya tafi wata ɗaya shi aka ce akwai biki a garinsu bayan wata ɗaya. Yau hali ya canja gobe ya canja jibi ya canja.
Mm.
In na zauna in yi tunani in ce ko kada in kamu da wani ciwo. Shi in fita irin da yake in da manyan ma mata mu muna taruwa shi in manta komai.
Mm.
Shi wannan ƙawar ta he ranar ta mun waya za ta zo da ta zo.
Me aron ɗan kunne?
Ba ita ba, wanda nake ce miki babarsu ta taimake ni a rayuwa.
Na gane, eh.
Sai ta min waya za ta zo. Sai ta zo ta ce min wance yanzu kuma tun kin fara faɗan complaint ɗin wancan kin daina, kin ya daina ne? Sai na fara zubar da hawaye. Sai ta riƙe ni ta ce eh, eh, sai ta ce min me yasa kike kuka?
Wasa farin girki ana nan dai jika.
Yanzu kin daina kaiwa ko wani laifi babar mu ta man ki ne ko ni? Na ce a'a, saboda yau in kai mata complaint, gobe in kai mata complaint, ko ma'aifiyata ce za ta gaji da shi.
Mm.
Na ce kuma kullum tana tunani na, kuma kullum albarka take samu. Na ce abin da ta min ai duk duniya ba zan manta da ita ba. Sai ta ce min me ya faru? Ta ce kin san me yasa hankali na ƙi kwanciya? Tunda na ji baki kai ƙara ba, baki ce min komai ba, ko waya maka ki ce kina lafiya ki haɗa ni da yara kawai in zo in ganki. Na ce Allah sarki wance kin zama jini na. Sai ta ce min Allah, na ce mata wallahi, na ce ba zan iya rabuwa da ke ba. Na ce ba zan iya ɓoye miki komai ba. Sai na zayyana miki yanda dai na muke firan haka.
Mm.
Sai ta ce kin san me zai faru? Na ce mata me? Ta ce min to ki nemi zuwa gida.
Mm.
Firan nan mu je mu tattauna ai akwai babba.
Mm.
Sai na ce mata to shikenan. Sai na ce shi aka yi sati ɗaya zuwa biyu sai na ce zan je gida. Kin fara zuwa gidanki da eh, kafin in je bikin.
Kafin ki je bikin? Mm.
Kin fara zuwa gidanku na irin na munafurci ko menene? Sai na ce mishi a'a wallahi ba munafurci ba ne kawai ba zan je in gano babar mu ce. Sai ya ce min to. Shi ma a nan yayi ban 200 sai na tafi.
Mm. 200 ce da take haɗa.
Eh, eh, sai na tafi.
Jaka jaka ce.
Eh, in na tafi dai shi nake da ina tafiya in ga miki sai na je gida. Da na je ni gida sai na je sai babar ta ce ma kuma ya zo ya ganni a gidanta zai iya zuwa ko fisha.
Mm.
Bar ta zo wajen ba. Suka haɗu da babar mu dai suka mana faɗa suka mana nasiha ni da ƙawata suka mana addu'a. To ni ƙawata duk halin da na shiga sai in fita ma tashin hankali.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Yanzu in na zo ko na gaya mata abin shi abin ya tsaya mata a rai ta eh ya tafi ni shiga.
Sai tafi ki shiga.
Sai na zo sai ta faɗa shi na ce ikon Allah shi muka je gefe sai na ce mata wance, na ce ni wace irin rayuwa Allah ya ɗaura mu. Na ce kin ga duk duniya, na ce mata me na rasa garkuwa a rayuwata, na rasa ma'aifi. Na ce rashin ma'aifin nan da na yi ba, na ce duk kowa zai mutu a duniya ba zai mun ciwo ba, shi dai in lokaci na yi dama ni ne na tafi amma mutuwar ma'aifina mun ciwo. Na ce inda da ma'aifina ya ga da namiji tsayayye a kaina ba zai mun wannan wulaƙancin ba saboda shi ba ɗan gidan kowa ba ne.
Mm. Mm.
Na ce dole a kira shi a mishi hukunci. Na ce yana ganin haka mijin babata babu ruwanta kuma ƴan uwan babana irin da kin san dangin uba ba kowa yake lura da nashi ba.
Mm. Na'am.
Na ce rashin tsayayyen namiji ne ya haka. Ta ce min to kin ji. Muka gama magana shi mijinta ya zo a gidan, shi ya shigo gida ta mishi waya ya zo ya same mu. Shi na ce mishi wane kaji kaji abin da yake faruwa. Sai ya ce min kin san me? Ni da na zaki bani shawara ki dawo gida ki zauna.
Mm.
Ya an gaji da wannan magana. Mutumin nan ba shi da mutunci, ba shi da kirki.
Mm.
Na ce in dawo gida kuma? Ya ce wallahi ko ba zan zauna a gidansu ba, shi ya alƙawarin gidan mahaifinsa za a iya riƙe ni a iya rayuwarsa.
Ya ce.
Eh, sai na ce ba zan dawo ba. Sai ya ce mun bani da zuciya. Shi bai taɓa ganin mace da ake wulaƙanta ta take manna a san sa take.
Mm.
Na ce ba san sa nake ba, kawai ni in riƙe maraici na in zauna tare da ƴaƴana ni shi ya fi min alheri.
Mm.
Tunda ni na zauna ni kaɗai a ware, ni na fi son in rungumi ƴaƴana su zame min garkuwa a rayuwata.
Mm.
Shi in na bar ƴaƴan nawa ba barin za a yi ba, a wulaƙanta na za a yi a ƙwace ƴaƴa. Shi ya ce min to shi kenan. Kin sai ya bani wani addu'o'i ya ce min in dinga yi da azakar komai in dinga addu'o'i sosai.
Mm. Mm.
Wallahi ina addu'a da yake Allah ba lokacin da kake addu'ar sai kaga wata jarrabawa ma ta ƙara ɓullo maka.
Mm. Mm.
Ina addu'a kullum na yi sallah zan yi addu'a in yi komai ina sallan dare baya wuce ni lafiya duk abin da baya wuce ina ta yi.
Kina ta yi.
Sai aka zo ya ce min in tafi za a yi bikin ɗan yansa ne ko waye ne a ciki, an ce ya kawo kuɗi 50,000. Sai na ce ba matsala na yadda ka ba da 50,000 amma in bai samu daman ɗaurin aure ba ni in je ɗaurin zan je bikin.
Mm.
Na ce ba damuwa ai mun riga mun zama ɗaya.
Mm.
Me zai hana ba zan je ba. Sai na ce mishi kwana nawa za a yi? Ya ce ƙarshen wata aka sa. Kwana nawa kuka ga za ku yi? Sai na ce mishi to mu aka yi biki sati ɗaya ai ya ishe ni.
Mm.
Sai ya ce mun ba matsala mu je mu. Sai muka tafi muka shirya muka tafi biki.
Bikin.
Na je daman matan uwan mijina ta shaƙu da ni.
Mm.
Kawai tun zuwa na na farko sai ta nuna min so da yake mu wajen 18.
Mm.
Sai ta jawo ni a jiki baiwar Allah.
Surukai?
Ba sirikai ‘ya'yanta maza tara.
Eh. Ta mm.
Shi yasa in yayi wani abu shi ya ce dinga proudin da al'ummar su da yake na gidansu.
Na gidansu.
Sai muka dawo da yau sai muka je muka haɗu da ita.
Kuka je kuka haɗu da ita.
Muka da to dan da nake yar da nake goyo kullum tana mana da su. In na mata wanka na sa mata pampers abinci ba a can ta fara koya komai ko tana kuka har ta saba kafin mu je.
Mm.
Ina zuwa Ɗa ne yawan ashe namiji. Ina zuwa dama yadda na je na farko da ita haka suka saba, namijin haka suka zo suka saba da shi.
Mm.
'Ya'yan suna gurin. Shi ranar da zan zo, shi ya tura mana kuɗi, shi ya ce min in je in cire kuɗi.
Mm.
Na je na cire kuɗi, shi in zo mana siyayya. Shi in siyo abin da yake da ɗan sauƙi a garinsu, sai in taho da shi. Ashe ni na kai wayata caji, an je an ɗauki lambata a waya.
Lambar ki kuma?
Wallahi summa tallahi. Saboda ni in ban da wannan matar 'yar uwar mijina ba mai lamba na.
Mm. Mm.
Ni she na fuskanci tafiyar mu za ta yi. To me ma zan ce in baka lamba? In ka ce mu yi canjan lamba zan baka, amma kawai zan zo guri ne in ce ban lambar ki, ban lambar ki.
Mm.
In kuma zumunci ya za mu karɓi lambar juna. She ita kuma ba wanda nake sakewa daga gidansa.
Mm.
In na yi wanka na gama komai, she in je gidanta mu yi fira mu dawo. In ma girki ta yi ko irin su fate ko wani abu, she ta aika mu.
Mm.
Ina zuwa kawai sai ta ce mun, she na zo na ce mata to kin gani zan je kasuwa.
Mm.
Gobe ko jibi za mu bar garin nan zan tafi. Bari in je in yi siyayya, an tura mana kuɗi. Sai ta ce min to, sai na ce mata amma tunda ni ban san kan gari ba ki haɗa ni da ƴarki budurwa. Da yake babba ce tana da ƴaƴan mata.
Mm.
Ta ce min ba matsala amma ba sa zuwa kasuwa, bar ta wa babansu magana.
Mm.
Sai na ce to ki mishi magana a washe garin da zan je. Da aka ɗauki lamba na da daddare ina bacci, she wani namiji ya kira ni. She na ɗaga waya kawai she na ji muryar namiji, she na ce mishi a'a wannan ro lamba ce ba lamba. She ce min dan Allah ya tsaya zai yi magana da ni. Na ce magana da ni?
To.
Sai na ce to, sai na ce me ya faru? Sai na ɗauka ma ƴan uwansa ne.
Mm.
She muka gaisa kuma sai na ga 11 saura minti 10 shi ma.
To fa dare yayi.
Dare yayi.
Mm.
She na ɗauka ƴan uwansa ne, she na ɗauki wayar, she muna gaisawa. She muka gaisa muka yi, sai na ce mishi menene? She ce min bani lamba ta, lambar ki aka kawo. Sai na ce ka yi me da ni? She ce wallahi son ki nake yi. Na ce so na?
To.
Sai na ce dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri.
Mm.
Ni matar aure ce. Ka san wane wane in dai ma a garin ku aka ɗauki lambar to ni matar wane ne. In za ka san sa ka san sa. Sai ya ce min ai ba matsala. Wanda ta bashi lambar ba mai matsala ba ce.
Eh. To.
Sai na ce mishi to shikenan. To inda Allah ya rufa min asiri she na ce to shikenan she an jima. She na yi blocking lambar she na goge.
To.
She na zo na shirya na bar yaran su biyu da wannan ɗan ta ɗan da ƴata da ɗana da ɗan wannan da nake riƙe ɗan kishiya.
Mm, mm.
She na bar su na ce tunda kasuwa za mu je ba she mun je da yara ba, bari mu yi sauri mu je mu dawo. Muka ci abinci, ta ce ta tambaye baban ya bar ta mu tafi tunda mu biyu ne.
Mm.
Muna zuwa she kawai na rantse miki da girman Allah abin da ba zan taɓa manta da wannan abun ba.
Mm.
Kawai shi aka ce mun da yake mu biyu muka tafi da ita.
Mm.
Shi aka ce mun she na rasa inda labarin ya fito. Shi aka ce wai na fita an gani da wannan miji.
To, a garin?
A garin. She kawai dawa muna kasuwa she ta dinga kirana in yi in dawo gida muna ina da ita.
Eh.
Sai na ce kin ga ban gama siyayya ba muna gurin muna siyayya.
Mm.
Sai ta dinga kirana in yi in dawo. Sai na ce mata eh, sai na ce mata lafiya a yaran ne wani abu ya faru?
Tana tuna miki dai.
Ta ce mun babu komai mu yi mu gama mu dawo. Muna dawowa gida ta ce yanzu ta ji mummunan labari ina kuka je ke da wance?
To.
Sai na ce mata kasuwa mana muka je. Ta ce ai yanzu an gan ku wai a mota an ganki an ɗauke ki. Na ce ni da ni kaɗai?
Ah.
Ko ni da wace ce? Na ce to ni da yarki na je garin, ni da ke ma ban san kan garin ba tunda ba a garin na zauna ba. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Ta ce abin da ya faru ta kira ƙanin mijin. Sai ya ce ai yan garin ku su ma suke neman maza da kansu.
To.
Sai na ce to ni ɗan uwanka ne a ce maka aka yi ni na neme shi a gurin.
Eh.
Kun gaya mishi magana shi ma ma'aikaci ne.
Eh.
Sai na ce to ikon Allah, na ce to ni wa ƙaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya autansu ne.
Ƙaninsa ne? A'a.
Sai na ce to kai kuma da waye ka gani dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye ka gani? Shi aka ce min in ba da wayata, shi na miƙa wayata.
Eh. To.
To mutumin ya kira ni muna kasuwa.
Eh.
Shi ya kira lambar.
Ta.
Shi ya ji muryar namiji.
La ilaha illallah.
A gurin she na ji kawai a take nake zuba. Sai na ce mishi to ai mu bi da wancan muka je kasuwa.
Mm.
Ba ni kaɗai tunda ban san kasuwar ba. She buɗan bakin sai ya ce to wannan muryan waye kira ki? Na ce a cikin gidan wan.
A cikin mutane ko?
Sai na ce billahi allazi la ilaha illa huwa ban taɓa sanin wanda ya kira ni ba.
Mm.
Ko kalarsa ban san sa ba.
Mm.
She buɗan bakin sai ya ce ai kallon ki kawai ake yi. Tun da kika zo garin nan sai ki yi kwalliya ki sa mayafi ki fita.
To.
Sai na ce wallahi ban taɓa fita ba sai gidan da wata 'yar garin ce muke zaune da ita muka je ita ma da matan wanka ga ta nan ban san ma unguwar ba. Sai yanzu muka je mu biyu. Sai ya ce kun gaya mishi maganan banza mana.
A'a, kuma duk ƙanin mijinki ne wannan da yana.
Anan mijina ne. Sai na ce to kai duk abin da ya faru ya faru ka je ka ce an yi. Tun ina irin ina sunkuyar da kai ina kaya mishi magana na ce ni ban san shi ba.
A'a.
To ke dai ko dai kin san sa ɗin.
Ban san wane ne ba.
To.
Ban san ko waye ba.
Mm.
Sai na ce to duk me wannan abun Allah ya tona mishi asiri, ko ni ko wanda ya ɗauki lamba na. Shikenan sai na ce, sai ita da zan tafi ta ce min zo nan. Sai ta ga hankali na ya tashi, ta ce min zauna, hankali na ya kwanta. Na ce daga zuwa gari za a ɓata min suna? Na ce ya yi tafiya, ku manta fa ya tafi ya bani shekara ɗaya.
Mm.
Ya tafi ya bani wata 8, ya san wace ce ni, ya san wace ce ni. Ban yi wannan rayuwar ba shi a garinsa, amma ai farsa a unguwarsa.
Gaskiya.
Na ce abin ya ci min rai, she buɗan bakinta ta ce na san wallahi baki bai. She yadda ta ce wallahi Ummu daga zuwan mu kasuwa da kika kira mu mun dawo. Ashe wata kishiyar barbali na ne ta haɗa min plan.
Me barbali?
To mu dai haka muke cewa. Matan wan mijina ne, fatala kuke ce mata, ita ta haɗa min plan ɗin nan.
Eh. Ita fatala?
Eh, ita fatalar.
Matar wace kuma ta ƙan?
Matan wa ce ita, kin san me yasa ta haɗa min plan?
Ha.
Maman wannan ɗan ƙawarta ce, aminiyarta.
Wadda kuka zo kuka saba.
Wanda na wanda ɗan da na riƙe, ɗan mijina.
Ko ɗan da kika riƙe, ɗan mijinki.
To eh, washe suka rasa inda za su mun sharri she ta wannan gurin.
Aminu. Aka tuwo ki ta ji hannunta.
Caji na sa.
To.
Da na je cajin, she kuma irin waya a caji a cikin ɗakin sarkar mu, ai ba zan ce don na sa caji wane ku ya je ko wane ku ya je ba.
Mm. Mm.
Tunda na sa caji ma na shiga harkoki na, she da wayar ta cika na zo na gani.
Mm.
Wai lambar ta ta sa she ta yi flashing ɗin nawa.
Mm.
Da ta ga lamba ta she ta goge lambar ta.
Mm.
She lamba ta kin ga ta shiga wayar ta.
Mm.
She ta tura oyo, sai ta tura wannan mutumin da ya kira ni a haɗa a ɓata ni a garin.
Mm. Eh, sai aka riƙa kiran ki.
Yawwa. Kin ga yadda aka yi.
Mm.
Sai na ce to duk wanda ya min wannan Allah ka tona mishi asiri, Allah kuka bashi. She ita kuma ta ce min amin. She na zo na zauna. She ta zo an kwana biyu. She na ma fasa zuwa garin.
Ba ka eh, tafiya?
A eh, tafiyar. She na ce wallahi she na ta addu'a, she na ga mai wanda ya min wannan sharrin she na gansa kafin in bar garin. Kafin ma in je in bashi labari, an bashi labari.
Har an ba shi labari?
He an bashi labari, she buɗin bakin sai ce wance ba za ta yi haka ba.
Da aka ba shi labari.
Eh, da aka bashi labari. She aka ce min ai mace ce. Sai na ce to shikenan. In ka yadda na yi, in kuma baka yadda ba ban yi ba. Kawai a lokacin hankali na tashi. She muna zaune, she ta ajiye wayarta. Da ta ajiye wayarta a ɗakin wata kishiyar babban she na ce wallahi eh, ita fatalar da yake babban gida ne, kin gane, akwai wanda suke gidan, akwai wanda suka fita.
Kishiya ita ɗaya. Mm.
To ni kuma gidan da yake wanda ya siya daban yake, wanda ya da ƙasan waje.
Mm.
Wani lokaci in na gama abin da nake yi shi ake ringa cewa in dinga zuwa gidan muna wuni. Kin gane, babban gidansu, kafin in dawo gidan.
Mm.
Da na je ni sai na dudduba wayarta, sai na ga lamba ta.
Ta, ga lamba ta buga mu ma na lokaci, sai dai a shiri ta gaba gare ku abokan da aiki.
Kai.